Kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka, karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani.
To alhamdulillah, masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu. Barkamu da warhaka, barkamu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin na wannan rayuwa. Shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka ta Dala FM Rai Zamani a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullun dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma kamar yadda aka sani, shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba. Shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairin da ke cikin wannan rana ta Talata Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka ƙara rufa mana asiri. Masu sauraron wannan shiri mai albarka a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu. Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina, kuma Universal gida gida. To kuma kamar da aka sani, har yanzu muna cikin shirin wannan rayuwa, kuma shiri ne da muke tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwarmu don ganin abubuwan da suka dace mu ɗauko su mu tattauna, mu fahimtar da junanmu, mu ilmantu, na gyarawa mu gyara, na adanawa mu adana. Kuma a hannu guda akwai abokin tiritiri
Hamisu Musa Siri. Masu aro, assalamu alaikum.
Na sannan ga kuma mutanen ƙofar Nasarawa ne ko na isa, ko da ke daɗe ne abin da ya Nasarawa shi ya na isa ko?
Kwarai da gaske, amma Nasarawan ita ma tana ɗan zaune da kafarta.
Sai an nuna son kai.
To ni kuma mutanen ƙofar Dala. Ko ce kwanar Dala. Tunda ƙofa ƙofa ake ni ba mutanen ƙofar Dala ko mala?
Ai sai dai ƙofofi. Universal fa.
Gaskiya ne, Universal ba.
Da yawa ne ake har ƙofar Nasarawar ma.
Duk ta
Nasara kuma ki isa.
Ne In isa, in sami isa ba.
Al'ummar ki suna ko ina.
Gaskiya ne, kamar yadda aka sani kuma annu guda muna tare da babban malaminmu, abin alfaharinmu, Malam Salihu Sani Mai Nage, wanda yake shigowa don ganin ya ba wa wannan shiri gudunmawa da al'ummar duniya, tunda yanzu kai da duniya ne Universal, ka koyi al'ummar duniya.
Ni ma ɗan makaranta ne.
kake ba yau kake ba da gudunmawa.
Ni ma ɗan makarantar ne.
To, masu sauraro, waɗanda suka ji shirin jiya da waɗanda za su tara da mu a yau, muna magana ne akan alamomin tashin alkiyama. Mutane sa ce, "Oh, Universal da ɗibo zance take."
Wannan rayuwa.
To, Ai a cikin rayuwa muke, kuma dalilin da yasa muka ɗauko wannan batu muka ce mu zo mu tattauna wa junan mu gabaki ɗaya shine yanayin al'amura da suka sukurkuce, al'amura suka canja, wasu daga cikin al'umma aka shagala da duniya, mutuwar ma ba a tunani. To alamomin tashin duniyan ma sun tunkaro, in ma baka zauna ka yi tunani ba, ka gane ina ne makomarka, kai tunanin abubuwa masu kyau, abubuwan da kake marasa kyau, kamar yadda aka ce kullum mutum yakan yi wa kansa hisabi in zai kwanta, ya ga wani aiki ya aikata a rana mai kyau, wanne ne wanda ba shi da kyau da zai samu ya gyara. To hakan ne yasa muka ce ya kamata mu zo mu tattauna, waɗanda suka sani a ƙara tunatar da su, waɗanda suka shagala a fahimtar da su, waɗanda dama can suke tunani kullum, to mu ƙara fahimta duka ganin magabaki ɗaya. Kuma alhamdulillah, jiya malam ya zayyano alamomin nan gabaki ɗaya. Ko malam, guda nawa ne ma ka zayyano da aka ɗan samu?
Ai da yawa.
Aka ɗan samu Yawwa, to manya guda bakwai.
Manyan guda bakwai muka faɗa. Amma dai ƙananun nan duk sun bayyana.
To sun bayyana.
Kuma duk mun faɗe su.
Jigajigan manya, to kuma an faɗa. To a ciki muka ce za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya waɗanda suke da jibi da al'amuran mu, mu tattauna domin mu amfana.
Insha Allah. Insha Allah.
Shine in ban manta ba malam, muka yi magana akan abin da ya shafi cututtuka, zuwan cututtuka.
Sun zama ruwan dare.
Sun zama ruwan dare, kuma ko kowa da irin cutar take damun shi.
Kowa.
Yau da wahala ka tashi yara ƙanana maganinsu da rashin lafiya. Da sai ka A shekarar nawa ba a yi rashin lafiya ba.
Da sai tsoho. Da sai tsofaffi.
Ni ina ga akwai lokacin ma da nake ciwo kakanmu, nake ce mata wani na ciki ni da kaina nake ce mata ba ki rashin lafiya ne, ita nake ma magana, ba ma kai kanka ba.
Suke ciwo. Allah akbar.
Irin ni ban taba ji da ta ce Eh, sai da kuma lokacin rashin lafiya ya zo mata, kuma sai ka ga cewa yawanci sai ka ga sai ciwon ajali suke yi.
A matsayin ta na tsohuwa ma. Ba cututtuka. Ajali, A da.
Sai ka ga rashin lafiya ita yi tsamari.
Sai ta ajali. Allahu akbar.
To amma yanzu sai ka ga abubuwan da yawa.
To ya za a yi?
To malam, shine nace bari mu baka dama mai bayanai akan yanayin su kansu saukar cututtukan da kuma abubuwan da ya kamata a ce mutane sun kula da abubuwa ci mukan madawa, a ce karkaci kaza, a ce karkaci kaza.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ma tawfiqi illa billah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Jama'an mu, al'umma annabi masu sauraro, ina ƙare mana sallama a karo ta biyu, shine wato irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. To a gaskiya abin da Hajji Asma'u take bayani a kai shine muka ɗauko bayanin sa jiya. Amari ya zama gagara badau, ya zama gagara badau, wato ya zama abin da ake ce masa wato gagara kuntau, ya zama ruwan dare gama duniya, ya zama wato a matsayin kowa yana ciki. Abinda zai baka mamaki, shekarun baya da suka gabata za ka ga ba cututtuka, ba rashin lafiya.
Gaskiya da
Yanzu malariyan nan da yanzu duk shekara sai ta zama wani ɗan zani.
kanta. Ta zama mana wajibi. Kuma albishirin ka, season uku take Season uku take yi.
Shekara uku. Wallahi ya ja su su uku fa.
A ko da ana ta mutuwa. Ka gane ta?
Inna lillahi.
Yadda za ka ga an rasa wannan. An rasa gado.
Eh, wata kuma a zama conscious.
An rasa gado ma.
an rasa gadajen ma an gama cika.
cika, an cike. Dole za ka ga yanzu har ta sanyi ana yi. Za ka ga wani lokacin likitoci suna cewa da sanyi cututtuka suna dan kwanciya.
Yanzu aji Asma'u, Shekara 15 an san da wannan cututtukan?
Amma wannan karan kullum. Gaskiya.
10 ma an sani.
Sauƙi dai Gaskiya.
Ba a sani ba. Da in ka ga mutum yana ciwo sai dai a ce ta jika. Ta jika ce take damunsa, shawara.
Shawara.
Ana dan samu irin yan ganyayyakin da aka dan yi jike-jike yana sha.
Shi kenan.
To kuma sai shekara 7, 5 bai ƙara ta jika Ita ta jikan ma yanzu an manta sunanta, yanzu duk wayannan yaran ba su san wani ciwo ta jika ba.
Bai ƙara yi ba wannan. Ni ma ban san ta jikan ba.
A hawa ya kin dai manta kika zauna da tsofaffi ma magabata.
Wallahi ban san ta. Ai ta jikan da A ni ai zaman ai ban zauna ba, ni bai fi wata ɗaya na zauna da kakata ba.
Ai shawara Ciwon shawara ai shine suke ce masa ta jika.
Shine ta
Eh, ta jika in mutum yana fama da shawara. To yanzu wannan shawara fa ita ce ta rikide, ta rikide, ta koma typhoid.
Ka san malam da kace Da kace da basal din.
Ta koma typhoid.
Ni akalla ba ƙasar ba. Na zauna a hannu ya kai 16.
Shi yasa kika goge. Ai za Kika goge.
Ka gane? Na zauna a hannun yara, na zauna a manya, na zauna a hannun maza, irin maza ne yan uwa da irin Yawwa, irin haka.
To Allah. dangi. Kaga Asma'u,
To abubuwa ina ta ganin su kala.
Ai Shehu Hariri a mukama ya ce dan an ɗauko zinari an ɗora shi a kasko ana narkar da shi yana narkewa, wannan gogayyar da ya samu kakka ji tausayin sa, ilimi ya samu.
A'a, na yadda.
Shi kika samu Wannan shi ya baki gogewa, kin zama kallabi a tsakanin huluna ma ba rauna ba gaba ɗaya.
Duk gashi yanzu.
To wannan falala ce ta Allah.
Wallahi ka san jiya akwai baki daga Waɗanda suka zo daga ina, Bunkura ne ko ina, da aka ce musu ni ce, sai suka ce a'a.
Allah.
Wannan ta wata irin hajiya ce mai shekaru da waye.
Allah, wata katuwa Ai haka baiwa Allah take.
Allah ya sa mu dace.
To wannan Hajiya Asma'u ya zama wato wani gagar kuntau, kowa ya nutse a cikin wannan hali.
Gaskiya ne.
Abin da zai baki mamaki, mu ɗin nan da ba dadewa muka a duniyan nan ba, amma mun san lokacin da ba cututtuka ake ba.
Haka.
Ba a cututtuka a da, kusan kowa zaki samu lafiyar salau. Ba sai tsoho ba, kowa zaka gan shi yana da lafiya. In ka je asibitoci, wato ba za ka dinga ganin asibiti ana cika ba, sai dai kawai inda Allah ya dan kaddarawa ka samu mutum biyu ne ko uku a ciki.
Rashin. Wallahi gaskiya ne.
Amma ba cuta. To wannan ashe yana daga cikin alamun alkiyama.
Allahu akbar.
Wani masani yake cewa wato a shi ta cututtukan nan da suke faruwa, bincike ya gano cewa duk inda aka samu tashin bama-bamai, aka samu waƙoƙi haka na tashin bama-bamai, to kuma daga baya cututtuka suna faruwa a Wani masani wannan maganar, duk inda aka samu guraren da aka samu tashin bama-bamai, Tarzoma, to bayan abun ya ɗau shekaru ya wuce, to ana kuma samun cututtuka.
Fitintunu. Na gane. Tarzoma. Ya lafa. Wannan abubuwan
Wannan element din Da aka samu.
da aka samu. To sai zame mutanen garin ko ƙasar ciwo.
Kwanaki na ji wannan bayanin a bakin wani profesa, amma ikon Allah ina cikin bincike a cikin littafin Iktira'atul Asariya, wanda littafin an rubuta shi sama da shekara 80, billahi lazi sai na ga maganar da wancan profesa Kwafi da kwafi.
Kisaye.
Iko.
Ko a can ya karanta ta.
Shi ilimi daman baya canja.
Gaskiya ne.
Malami su ilimi channel ɗinsa ɗaya ne. Wallahi littafin an rubuta shi shekara 80 da ta wuce, sai ga maganar na ganta ido da ido a cikin littafin. Barki ji abin da yake cewa. Sai ke cewa wato a wasu daga cikin masana suna ganin cewa wato a yaj'alu sababiya alhawa bil gazawatil masmuma min baqayil hurub wa ghayr zalika min at-tawilat, cewa guraren da aka samu tashin bama-bamai da yaƙe-yaƙe wanda aka yi ya wuce, kamar munan Kano da wasu jihohi, to daga baya za a dinga samun cututtuka suna dannowa. Bari mu baki misali.
Can ma an yi ruwa, kaga an wanko su.
Kafin a sa wannan waƙoƙin a jihar Kano, Allah ba wannan zazzaɓin.
Gaskiya.
Allah ku tuna sosai, kafin wannan matsalolin mu same su a Najeriya ko nan arewacin Najeriya, yawan cututtukan nan babu su.
To dama wai ba 'yan shekarun nan ba ne muka fara samun wannan.
Ai shine dama ma'ana kafin faruwar abin, kafin faruwar abin ba wannan cututtukan.
Shekarun baya ne. Aka zo aka yi ta wani abu su zazzaɓin lasa su gashi nan dai wane ne.
Haka ne, zuwa ta Ebola.
Aka rinka sha su Ebola.
Jota shekara 10 ba lafiya lokaci zaune.
Duk lafiya da ake.
Amma yanzu da kai zazzaɓi haka na
Amma a shekara sai kai zazzaɓi uku huɗu.
Yanzu Kowa ya kwanta sai ai wannan din.
A hannu ne. Kowa. Kuma abin da zai baki mamaki a ji Asma'u, wato kowa sai dai ya ma shiru, amma wallahi jikinsa ba a daidai.
To yanzu kaga jiya da shekaran jiya da zazzaɓi na kwana, jiya da zazzaɓi na kwana, kawai danne shi ake, saboda idan yanzu misali in aka ce za ka samu damar kwanciya ka sati 2 ma ka kwanta.
Haka ne. Ƙarfin hali ba za ka kwanta ba.
Alai kuwa.
Sannan ya ƙara cewa wasu suna ganin cewa bi sababil ma'akulat wal masharubat, cewa kala abincin wai ba irin na iyayenmu da kakanninmu ba ne ba.
Shi ne.
To shi Ubangiji subhanahu wata'ala ai baya abu ba sababi.
Gashi da alamu ne na alkiyama, amma Allah baya kaddara zuwan wani abu wani abu sai da faruwar wani abu.
sai wani abu ya
Duk wannan dalilan za su shiga ciki.
Haka ne.
Tunda yanzu in kika kula, kayan da ake sha na roba da na wannan gwangwani da na waye ke, hatta wannan abin da muke ci ɗin nan na gero, dawa, waye, masara, ba fa natural ba ne yanzu.
Irin nama na da.
Ba irin na da ba ne.
Mangwaro.
Domin taki fa aka sa musu fata duk ba irin na da ba ne.
Irin su lemo da ayaba duk Duk ai ga sunan dai.
Saboda mai asali taki aka sa musu na zamani suka fito, wanda kallon na da shi kuma ba fa kallon wannan takin zamanin ba ne ba, natural ne.
Ba ta Shi ne wata mata aka ce rinka shan kayan marmari, ta ce wani kayan marmari dai an
Su ma yanzu ba na gasken ba ne. Su kansu wa'annan kayan marmarin da kayan fruit ɗin nan sai kaga ba irin na asalin na dan ba ne. Su ma da asali da chemical. Yanzu wa'annan ɗin asali da chemical a cikin jikinsu.
Subhanallah.
Sannan ka koma duk wani abu da za mu sha na gwangwani ne, na robobi ne, hatta wanda yake a cikin ledoji, akwai effect fa, akwai effect na wannan abin da aka zuba a gwangwanin ko a robar ko a ledar mun sha, ƙarshe zai taɓa mana lafiyarmu.
Haka.
To duk bincike ya bayyana da cewa eh, hakan ne, amma fa kuma fa alamu ne na tashin alkiyama.
To.
Alkiyama tana matsowa. Annabi ya gama ba da labarin cewa wani abubuwan duk sai sun faru. Jiya mun koro bayani masu tsayi. Daga ciki sai ce wato a wa minhum man yaj'alu sababiya alhawa bil gazwat, kamar yadda mun karanta. To amma dai a ƙarshen ƙarshe shine bincike na ilimi ya bayyana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa.
Sallallahu
Duk abin da ya faɗa umarni ne daga Allah. Harshensa shi kadai aka ce an wanke harshensa. In ba manzo Allah ba, ba wata halitta da Allah ya ce wannan na wanke harshensa.
Gaskiya.
Kowa zai iya sakin layi, amma shugaban halitta Allah ya ce harshensa ya gama wankuwa. In dai ya faɗa, sifika na ne, tafinta na ne.
Gaskiya ne.
Kawai ku karɓa.
Ba magana wani.
Ba magana, tafintan Allah ne.
Ba sabon aiki.
Babu, sifikan Ubangiji ne. Ya ce kawai shi kaɗai na sani tsakanina da ku.
Haka.
Shi na turo muku kuma shi na sani na ajiye tsakanina da ku. To ya riga ya faɗi dalilai. Imamul Hakim ya rawaici hadisi a cikin Mustadrak, a cikin sahihinsa al-Mustadrak fi ma akhrajahu Bukhari wa Muslim, sunan littafin kenan. Ya kawo hadisi daga Sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-As daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amin yau.
Haka.
Annabi sallallahu ya cewa inna Allaha la yuhibbul fahish wal mubtahish. Allah baya son mutum mai furta kalmomi na alfasha da kuma wanda yake ƙoƙarin yin alfashar da mai furta, da Allah baya son su. Sai Annabi ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantsi da wanda ran abin yabo sallallahu alaihi wasallam take a tafin, la taqumu hatta yazharu al-fuhushi wa tafahushi. Ba za a tashi alƙiyama ba sai alfasha ta zama ƙarara da kuma masu ƙoƙarin nuna wasu uljiwar, sai makotaka lalace. A da alƙiyama makotaka mal ta lalace ba ita.
Gashi nan kuma muna gani. Allah ya sa.
Sannan wa qadi'atir rahim aham, ba za a tashi alƙiyama ba inda Annabi fa ya rantsi ce wallahi ba za a tashi alƙiyama ba sai zumunci ya zama babu shi sai a suna.
Subhanallah.
Sannan ce hatta ya kuna aminu, ba za a alƙiyama ba sai amini na jikin ya zama mahashinka.
Subhanallah. Wannan abubuwan duk su ake ta fama
da ana ciki. Ka gani ko? Sai ce wai utamanul kha'in, ba za a alƙiyama ba sai kuma wanda an yi ittifaki kha'ini ne, maha'inci ne, to kuma shine za a amince mai.
Wanda yake shi mazalincin.
To ai kowa ya san wani ba mutumin kirki, to amma kuma da shi za a amince.
Saboda shi ne dama dama.
A saboda ana tsoron sharrinsa.
Sharrinsa.
Gode.
Kowa lallaba shi yake.
Shi ke kai je masa in ya maka sharrin sai ka rasa inda za.
Shi kuma wanda wato ake ganin amini ne naka na jikinka, to shi kuma ƙarshe sai ya cutar da kai. To mahallin shahida a nan shine hatta ya zaharul fuhush, sababin cututtukan ba za ta tashi alƙiyama ba sai alfasha ta bayyana. Ta ina ta bayyana?
Wallahi malam lokacin
Sai an juyo an yi bayani ta ina ta bayyana. Shine wannan abin da take hannu.
Waya.
Ko ka yadda su ko baka so, in ka ɗau waya sai ka alfasha.
Ko ba kai kai ba sai an tura ma.
Ko ba kai kai sai ba in dai ka shiga sai ka ga application kawai an buɗe.
In dai zaka wani ma ga group da ake saka ga group group ma da za a tsomo ka.
Group, group, group. Baka san lambar ka ba kawai an jefa ma.
Wani lokacin wasu hotunan ma malam su faɗo maka ba na ya na waya. Shine ake ta cewa ka guji abin da wannan waya akwai wani rubutu.
Kai na cewar ka san me za ka saka a Saboda kar ka yi rayuwa mai kyau sai bayan mutuwa ka rayu ka ta zama asararriya.
San me zaka ajiye. Saboda ta warware maka da kai na alkhairi.
warware abu Da ake so ka san me za ka
To don haka wani makami ce a hannun mutane wanda ita wannan waya ta zama wato sirrin alasha.
Subhana.
Yanzu abin da zai baki mamaki, kafin zuwan waya da yan shekara 7, 8, 9 ba su san me ke tsakanin mace da namiji ba.
Wallahi haka ne.
Haka na jasu Ba su sani ba.
Haka ne.
Amma yanzu yaro ɗan shekara 7, 8 zuwa sama ya san dukkanin alaƙar da take tsakanin namiji da mace.
Ido da ido ya gani ai.
Saboda me? Yana ganin abin ido da ido. Mu har muka girma muka zama manya, wallahi tallahi ban mu ake yin an yi aure ba.
Wallahi.
Sai dai da muka fara girma sai mu ji an ce wai an ce kawai an yi abinci za a yi ta bayarwa.
Haka a samu
A samu da ya ba kai ai tunani muna yara za ka gani, amma yaro fa bai san me alakan namiji da mace ba. A yau wannan bayyana fashar cikin wannan wayar ya sa ta alfasha zama ga ta na open.
Wallahi tallahi.
To wannan hatta ya zaharul fushi din wal fahisha shi yake tabbatar da gazgatar maganar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To abin da zai haifar da wannan cutar da wannan alfashar, yanda alfasha ya zama tsiraici ya zama a bayyane, yanda koda kai kana kiyaye wato baya da intanet da abubuwa ga su nan, dole sai ka gani ga wannan satellite din sai ta nuna.
haka Kaga rubutun malam. Wayar ka sirrin ka ce malam, wayar ka sirrin ka ce. Da haka ka san me zaka rubuta ko me gani.
Na'am.
Domin kana mutuwa ka sani duk abin da kake boyewa yau a wayarka, gobe matarka, iyayenka, ƴaƴanka ko kuma ƴan uwanka za su gani.
Zai fito. Haka.
Don haka ka yi hankali, kar ka zama kaskantacce bayan mutuwa.
Allahu akbar. Ka zama wanda kake neman Allah ya karrama ka a rayuwarka tana numfashi da bayan ka mutu.
Malam, akwai matar da ta mutu.
Allahu akbar. Wannan saƙo mai kyau.
Akwai matar da ta mutu.
Na'am.
Malam, tana ta aikata abubuwa marasa kyau.
Na'am.
Malam, ta yi matsawa dangin miji, ƴaƴan miji, waye, ta yi komai. Wallahi malam, da ta mutu a cikin ɗakinta, mun ga al'ajabi malam.
An ga abun mamaki.
A cikin ƙarƙin gadonta malam, rami aka yi aka saka wata kunya na tsibbace tsibbace kaya ba da rami da ƴan uwanta su kwasa kaya, wallahi kunya ake ji.
Kin ga sharri a bayanta Allah ya bayyana. Ta gama koye koyen bayan mutuwarta.
Rami a ƙarƙashin gadonta ta yi rami.
Na'am.
Suka zuba kayan tsibbace tsibbacen su komai da komai. To yanzu gashi ta mutu, an zo za a kwashe kayanta, dole sai an kuma da uwar gidanta aka zo karkaya wanda ta mai da ita ba komai ba komai ba, aka zo aka rinka kallon kallo tsakanin dangin amarya da ita uwar gida, aka rinka kallo kallo saboda abin da aka yi.
Wacce kishiyarta ce. Ta mai da ita ba komai ba.
Da haka mutum ya kamata a harkar mutu ko a gidanka ne da abubuwan da kake yi a gidanka da abubuwan da kake ajiya ko kake wasu abubuwa surkulla ko wani abu, ƙasar ranar mutuwa ka ba.
Kin ga bayan ta Wato in ma baka ji tsoron Allah ba, ka ji tsoron al'umma.
Zuwa za a yi fa ayo kayan ka ɗaiɗe, ai maka ɗaiɗe kai ɗaiɗe, waya taka bace ba ta gada ce. Yan uwa dole a mahaifiyarka ta buɗe, yayanka ya buɗe ko kanin ka ya buɗe, a je a buɗe a ga wani abu mara
Komai kai sai a buɗe. Shi sa ai wani mawaki ya ce in ishta tandam wa in mitta tam. In dai kana rayuwa a duniya, zaran kana zaune za ka yi nadama, ka ce kai da na sani ya aka yi ma ne abu kaza ne.
Gaskiya.
Ba ka san kayi ba sai daga baya. Ya ce kuma wa in ishta aw in mitta, in ka mutu kuma to in baka aikata alheri ba ko baka yi taka tsantsa ba, tushtam, sai fa an zage ka. Gwara wa iyayenka ka aikata alheri. Mahallin shahida anan shine duk lokacin da alfasha ta zaga ta nan cikin ɗakin sa, to fa dole cututtuka za su bayyana. Shine ya jawo na faɗi wancan nan na masana da suka faɗi akwai cima, akwai gurare da aka sa irin wannan abubuwa, to duk zai zama sababi. Amma bayyana alfashan nan da ya zama kowa yana cikin yana ganin ta, sai tila diga ta nan, waya diga ta nan, internet diga ta nan. In ma baka shiga wannan group din ba kawai sai daga an jefa lambobin ka. Wani zuwa ma kana shiga wai sai kaga kawai baka shiga, kawai sai ga ana turo ma bidiyo, kaga bidiyo suna ta sauka.
Ko a turo maka da wani link a ce ka bi, kana bi sai ka tarar da ba haka.
To kenan hannunmu ne ya tsururuta. Ubangiji wata ala ya faɗa a cikin suratul Rum aya ta 41, yace zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Sadaqallahu alazim. Ubangiji yace alfasad, wato barna ta bayyana fil bar, a abu sarari, wal bahr, da ƙarƙashin ruwa. Amma wannan abin da ya ja barnar da ta mamaye duniya, zaman lafiya can, wannan can rigima can, yamutsi can, rashin lafiya can, zaluncin shugabanni can, kaza ko Kowace ƙasa ka shiga matsaloli ne.
Da su al'umma ma
Su sai Ubangiji ce wannan da ya jawo bima kasabat aidin, ku kuka ja kanku. Mutane, Allah ba shine haka kawai ya jefo wa mutane rashin jin daɗin da ake ciki ba. Su mutane su suka haifar wa kansu da kansu. Allah ya ce wannan abin da hannun ya tsururuta ya jawo suka haɗu da wannan matsalar, to a yi musu haka ne liyu zai ƙahun ba'adul ladhi amilu, domin me? Abin da ka shuka shi za ka yi.
Shi za ka
Idan ka je makaranta ka karanta medicine, in ka gama makaranta takardar me za a baka?
Medicine.
Idan jogira kai dan haka abin da ka shuka shi zaka girma. Wannan halin da al'umma ake a ciki a yau, Allah ya ce ba shi ya jefo mana abubuwa kawai ba, hannayenmu ne suka je mana da kanmu da kanmu muka je muka ja kanmu da idanuwanmu da aikinmu da haramu.
da idanuwanmu,
Sai ce to Allah yana ɗanɗana muku wannan mummunan halin da kuke ciki, wato la'alahum yarji'un, ko wasu a cikin ku za su yi istighfari, su yi nadama, kuma su yi ta nasiha a daina.
Su faɗakar.
Ashe kenan Allah irin su Hizba da ake samu da irin gidajen rediyon nan mai albarka da ake samu kullum suke nasiha suke faɗakar, ashe in ma ya fi haka. Amma dalilin wannan faɗakarwar wani zai je ya nadama, wani zai je ya daina. Allah yake rage mana, Allah yake rage mana wannan abubuwan da haka mai taiwa Allah biya, kamar yadda kika faɗa jiya cewa da Allah ya raya kama ka kai yanzu da lafiyarka wani ci gaba ne da zaka gode wa Allah.
Tunda kana da damar da zaka iya koma me
Ashe kenan masu istighfara a cikin da masu nasiha da masu faɗakarwa da masu hanawa, ashe wannan ne yake jawo kaifin abun yake dakushewa.
Wato akar makalla, abu da yake ban mamaki shine kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa waɗannan abubuwan dukkaninsu sai sun faru. Gashi dai yanzu zaka ga akwai hukumomi da yawa waɗanda suke jajircewa wajen ganin cewar an daƙe wayannan abubuwa da suke faruwa a ban ƙasa, amma kuma sai ga duk ƙoƙarin da wasu daga cikin al'umma suke yi masu kyan zuciya, amma duk da haka hakan baya hana faruwar wannan abin da annabi ya rantsuwa a kai. Saboda haka komai da komai, wato ashe duk yadda aka kai ga yin Ƙwarai da gaske.
An yi laifi. Inda daman sai dai jiya ba mun faɗa annabi ya ba da labari mutane sai sun yi laifi.
Dai da al'umma a duniya Aikata laifi.
Kuma tun da Allah ya halicce su da laifi ya halicce
Kaga da laifi aka in dai akwai mutane a Sai an samu mai laifi, sai an samu mai daidai.
Ka ji ba? Zaki ji Haji Asma'u, ayar da kika haddace a suratul Baqara wacce ake cewa da mala'iku suka tambayi Ubangiji, ataj'alu fiha in yafsudu fiha wa yafsuku ma, yanzu Ubangiji wa inda in ka halicce su burin su sai sun yi laifi, sai sun yi dole sai sun yi laifi, sai sun yi barna, sun zub da jini, su zaka ƙara halitta? Ubangiji ya wa da me sai ce inni a'lamu wa la ta'lamu. Wannan akwai sirri a halittarsa. A me sirrin? Zan fitar da fiyayyen halitta wanda an ƙarshe ne, ban yi kuma ba zan irinsa ba a tsatsan Annabi Adamu. Shikenan hikimar.
Shikenan, gaskiya ne.
Dan haka mutane in da su To amma meye maganin laifin?
To sai an yi laifi.
Shine kullum a dinga tuba, a dinga nadama.
A tuba ba, Tun da gani mana in dai hadda za a daina laifi, ai malamai nawa ne da wa'azi ɗayan aka yi an daina laifi.
To yanzu
Shikenan an
to yanzu ma misali Yanzu division division ɗin da ake damu da za su daina laifi, za a je a kai ƙara
Ai mantuwa ne da ɗan adam.
Ba da za a kai azam.
Kotuna za a je a yi ta rigima. To amma kenan ƙungiyoyi da ake samu irin na human right ɗin nan, irin na Hizba, ga gidajen nan namu masu albarka, an yana cewa Ubangiji yana son wannan, Allah haka ke so, kamar yadda ayoyin Alkur'ani sun nuna cewa wannan hakan, cewa kuwa cewa masu kira zuwa alkhairi da kuma hani abin da yake mara kyau, da yace kuntum khaira ummatin ukhrijan linnas, sai ce ta'muruna nas Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhaun 'anil munkar.
Ta'muruna bil ma'ruf.
Allah ya ce abin da yasa kuka fi kowa al'ummatai saboda a cikin ku inda ba za su tsaya suna gani ana mara kyau ba su zuba ido.
Su dole su yi hani.
Su hani. Ashe al'ummar mu al'umma ce mai nagarta. A nan saboda lokaci, sai Ubangiji, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi wanda Dabarani ya ƙara rawaito shi ta kan Abu Musa al-Ash'ari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce la umu sa hatta yakunu al-Qur'ana arran. Amma ba za a yi ta ba sai ya zama mutane kawai ake suke karanta Alqur'ani ba sa aiki da shi.
Ana ta jika.
To halin da ake ciki. Sannan waye ta qarabu zaman, ba za ta sha alƙiyama ba sai ya zama cewa gari na wayewa, yanzu magariba ta yi.
A haka ake.
Yanzu ana sa lokaci, yanzu lokaci yayi.
Yanzu ga lokacin namu ma ya ƙare.
Yanzu da can iyaye suna faɗi in gari ya kan azahar ta yi ba ƙaramin aiki ba ne ba kafin lokacin biyu ta yi.
An daɗe. To ka duba azumi mana, lokacin da ake ɗauka azumi yara ba sa iya rabi ake rabi ake.
Da zafin ranar nan muna To yanzu fa
A daɗe ba a sha ruwa ba.
To yanzu duk abin da aka ce duk abin da aka ce shekara ɗaya ne ɗan watanni.
Bai Ai ta jiran sallah ba ta zo da wuri ba.
To.
Ai ta jira ba ta
Ai ta jiran abu ya ki zuwa. To ta ƙarubu zamani ne zai ta dannowa. Sai na uku sai ce wai zaharu fihil fuhush, alfasha sai ta zama fatsirara. Wannan ina muna faɗi cewa kar wani ai mata suna sa hijabi, ai mata suna fitowa kullum da ɗan, ai mata ba iya wannan ma'ana ake nufi ba. Yanzu misali wani gida ne za ka ga babu wannan abar?
Babu.
Ɗaiɗai ku ne. Idan gidan babu satellite, idan nan gidan ba TV, idan nan gidan babu kallo, in Allah ya yarda wannan gidan akwai kayan kallo. Haka yake jeta. Ba za ka irga gida ɗaya biyu ba ya zama uku ba gidan kallo.
In ma babu gidan kallon za ka sa Duk da
Kayan kallo kai. Wayoyi. To wannan kaga ko kana so ko baka so fa sai ka kalla. Da haka to anan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tazwal ard zayyan, sannan kuma za a nannaɗa ƙasa. Me nannaɗa ƙasa? Shine tafiyar da da sai an shekara za a ji, kamar Saudiya da sai an shekara ko shekaru kan aje Saudiya, amma yanzu a ɗibi an sauka.
Da nisanta. Su Dubai, su China ɗin mai nisan zango.
To don haka Ubangiji subhanahu ta'ala anan ya ce wannan halin da ake tsinci kai, to fa aikin hannunmu ne ya tsururuta. Lokaci yana ta nuna mana hannu.
Allah ya rufa asiri Lokaci, saboda akwai shiri na musamman da za a sa daga sashen tallace-tallace, shi sa za mu naɗe shirin a haka. Abinda muka yi daidai Allah mana albarka, wanda muka kure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana.
Jama'a sai dai a yi mana haƙuri saboda Allah ya ba mu lafiya.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfa. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga dan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan ciki tsanani, fitintunu, tsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya. Allah ka ƙara rufa mana asiri, ka taimaki wannan tasha da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu ɗaya. A madadin abokin aiki Tiritiri kuma shi ya sada mu.
Hamisu Musa Siri.
Eh, sai Adam Jeta, kai ma kai sallama.
Adam Jeta ƙofar nan.
Gaskiya sai Malam Sale nage malam, Allah ya saka da alheri. Sai kuma gobe Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina Universal gida da na shirye shirin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu ta lafiya.
Sai goben Allah.